Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, mun zo wannan waje don mu gabatar da wani program akan tafiyar David Umahi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya wanda yake nema. Wannan shine makasudin abin da ya tara mu. Don haka farko kowa ya sani a wannan waje idan taro ya haɗu ko na mutum biyu ne ko na mutum uku ne, ana yin addu'a domin neman albarka a gurin Allah subhanahu wata'ala. Da farko za mu kira ɗaya daga cikinmu domin ya buɗe mana wannan taro da addu'a.
لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Dama ba zan fita wuri biyu ba. Dan wai su dan wai. A ai dan so nake fito ledan ba sunan ledan.
This movement have been existing before David Umahi declared his presidential ambition officially. We are not the type of movement that begin to make pursuit after declaration. No. Muna so mu san cewa wannan ƙungiya tana nan kafin shi David Umahi ma ya fito cewa zai fito takarar shugaban kasa. Da haka ina son mu gane wannan kafin mu ci gaba. Abu na biyu shine tsakani da Allah, duk wani hidiman da kuka ga ake a nan wajen ba kuɗi daga ko'ina. Mutane da suka tashi tsakani da Allah, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, har aka zo inda muke. There is no any official contribution, there is no any money from anywhere before man and God. It's just a personal and individual contribution. But we know that tomorrow will be far, far better than today. Da yardan Allah. So, da haka wannan tafiya ne na juriya da kuma haƙuri, is a journey of patience and endurance. And these two things, they are the key to success in life. Thank you very much.
Baita, ki ɗan yi murmushi mana. Yau.
Coordinator, ina yi ma ɗan uwana barka da zuwa da fatan alheri a wannan taro da ake yi. Kuma cewa ita siyasa kamar da sani kamar kasuwanci ne, yanzu aka fara. Ba ka fara kasuwanci ka samu kuɗi ko ba ka ba sai an yaƙo. Sannan wannan ba shi ba ne taro na ƙarshe, akwai zuwa Abuja za a yi sati 2 zuwa insha Allah za a yi convention ko ba ka ba. Da haka muke so mutane Allah ya yi haƙuri, wannan ƙungiya ne ta ɗauki nauyin kanta da kanta take tafiya nan. Sabanin kamar da ka sani ko a ce ilimin wani ne ya ba da wasu kuɗi a zuwa ba mutane aka riƙe ko ba ka ba. In an yi haƙuri insha Allah za a samu nasara gaba. Bayan wannan kuma shi wannan shugaban ƙasa da yake nema ba ruwan kabilanci ko addini, siyasa haka take ko ba ka ba. Shugaba ko ina fito a zaɓe shi kawai, in Allah ba shi ma za ka yi ko ba ka ba. In wahala ya zo in ma naka ne za ka samu, in ma ba naka ba ne za ka sha shi. So da haka muke fata jama'a Allah a yi haƙuri kamar da aka sani, da haka wannan kamar wakilai ne mutane ko ba ka ba. Amma akwai taro za a yi wanda ya fi wannan yawa insha Allah za a ga mutane ninkin ba ninkin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yawan maza da mata barka da wannan lokaci. To, duba da cewa wannan taro ne da aka taɓa yi an ƙara yi ne, kuma muna yin shi ne da kyakkyawan niyya. Duk ɗan Najeriya ya san daɗi kuma ya san wahala. To amma koyaushe ana burin taya za a yi wahalar da ake sha ta ƙare. Ba ruwanmu da aƙida ko kuma addini, muna duba wane ne zai taimaki jihar mu da 'yan uwanmu da gabanmu da bayanmu.
Saboda wasu sun shuɗe, amma kuma har yanzu muna nan muna shan wahala. Amma ana son ko da mu ba a ji daɗi da mu, bayan mu su ji daɗi. Wannan shine kishi na ƙasa. To duba da cewa wannan mutumin mai kishi ne, jihar shi ta zama kamar ita ce Najeriya, ita ce Zamfara, ita ce wannan Abujan Najeriya. To shi yasa muke ganin wanda ya yi gyara a inda yake wakilci, to idan ya ƙara wakilci na gaba zai kuma ƙara gyara ko ina. To duba da haka muka yi ƙoƙarin ganin cewa ya kamata a yi inviting ɗin shi, saboda mutane suka inviting ɗin shi, ba shi ya yi inviting ɗin kansa ba. To muna fatar Allah ya cika muna burinmu na alheri. Yanda muka dubi alherin wannan mutumin, Allah Ubangiji ya sa zai kuma zama alheri. Idan muka ci gaba da addu'a, Allah zai taimake mu. To saboda haka muna addu'a, ya Allah, duk wanda ake tafiyar nan da shi, ƙarami da babba, Ubangiji Allah ya sa kowa ya ce ƙara da ya yi wannan tafiya. Allah Ubangiji ya sa kowa ya samu alherin da bai taɓa samu ba a duniya. Wannan tafiya, Ubangiji Allah ya sa dukkaninmu da yawa a ce za ta samu silar arzikin wasu da yawa a nan wurin.
Canji! Najeriya! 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 Allah ya sa mu dace. To, first and all, my name is Alhaji Adamu Isa Indallahi, a publicity secretary for Arewa Youth Solidarity for David Umahi 2023. I am standing before you to tell you more about David Umahi. David is man of integrity. David is a bulldozer. David is a progressive human being. David is a nationalist. The reason why we pick Engineer David Nwazi Umahi as our presidential aspirant is because of one thing. Because David Umahi, we really research and we really conducted a research to find out who is capable to rule Nigeria 2023. We find the answer is David Umahi. We find out that he really built a local state to become a modern state. Abakaliki become a small Dubai in the face of Africa now, because he has already changed it within 6 years. He built international airport, he built medicine university, he built about 20 bridges, construction of roads, creation of new schools. So all these type of things, he did it in just a pure 6 months, 6 years. Which if we have somebody like this in Nigeria, to really build a revised Nigeria, to really bring empowerment to our Nigerian youth, in fact, we don't have anybody to vote 2023 more than him. That is why our entire association decide to bring him in so that he will do more when he take over this country 2023, inshallah. And he is the only person that allowed Fulani to remain in his state without any crisis. He is the only person that built a new modern market and share it into three. The one part give it to the all northerners to stay there and do their businesses. This is a really wonderful job he did to our Hausa Fulani in Abakaliki, and we cannot forget this. That is why we said nobody can come and rule this nation without fear or favor except Engineer David Umahi. So with this little history of Engineer David Umahi progress in Abakaliki, this is the reason why I would like to inform you that when given the mandate to serve the Nigerians, he will do more, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
This is a man that 24/7 is with who? Is with Buhari. And you know, Buhari is ours here in the north. So it is high time for us to appreciate Umahi, David Umahi, by giving him our what? Our vote, by motivating, enlightening people concerning his presidential ambition.
A dama sai dai a kawo. Saboda wasu mazajen su ba san cewa sun fito ba. Da da aure ma ya samu.
Ibrahim. Daga murya.
Okay. My name is Honorable Ahmad Ibrahim, and my position here is organizing secretary. By answering our calling, especially those who came from some part of the northern Nigeria, and some people who are here in Kaduna who are answering our calling. So, Alhamdulillah, we are here to mobilize the issue in terms of Umahi's movement. So, Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Thank you very much by your answering our calling. Thank you very much.
Sabulai sabulai.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. World Press Conference by Arewa Youth Solidarity for David Umahi 2023. Gentlemen and ladies of the press, as the build up to 2023 presidential contest is gaining momentum, we have invited you to give you an update of the state of politics. We Arewa Youth Solidarity for David Umahi recognize the need for Nigeria to remain one, foster unity and cooperation among regional and ethnic divided, and the need to respect the gentleman rotation of power came 2023. We also categorically stated that power shift to the south and particularly southeast came 2023 will bring about justice and fairness in the country. We Arewa youth are throwing our own early support to the candidature of His Excellency David Umahi as the civilized Nigerian, a dependably of the North, a progressive who believes in the mission of our President Muhammadu Buhari and our great party APC. His Excellency David Umahi has made Ebonyi State a safe haven for Northerners in Southeast without discrimination and molestation. He has not enacted any anti-grazing law, and he is the only governor to accept the ranching proposed by the federal government. These and many other reasons have endeared him to the North, and we believe he can rule this country without discrimination to any zone. We Northern youth will support him and have pledged to reach out all the stakeholders in the North and mobilize youth for his presidential contest come 2023. Thank you, Honorable Ahmed Mohamed Gorumo.
Cazan mota da cazan.
Alhamdulillahi, mun yi ma kowa da kowa godiya dangane da zuwan da kuka yi mana na wannan taro namu. Muna gode ma kowa da kowa, muna fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Kuma muna fatan wannan tafiya da muka ɗauko na mai girma Injiniya David Umahi, Allah ya bashi nasara a cikin wannan tafiya da muka ɗauko. Allah ya sa dan da muka tara kwaka nan da sati 2 mu tara kwaka mu haɗa Abuja a convention da za a yi insha Allahu. Daga nan kuma sai Villa, ana gama sai fara sai Villa Allah ya yarda. Allah ya tabbatar mana da abin da alkhairi. Muna godiya sosai.
Wannan ɗan takara namu mune masa fatan alkhairi, David Umahi. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah in ya bashi kuma Allah ya iya masa.
Wannan abu dai mana daɗi kuma ya kyau. Fatan mu abin da muka sa a gaba Allah ya biya mana buƙata.
A wannan da suna nan da an yi bidiyon nan.
Yin wannan taro muna so mu nuna ma mutane, musamman special 'yan Kaduna, do muna yin taron state by state ne. Akwai bakinmu da suka zo daga Jigawa, daga Kano, daga Zamfara State, daga Sokoto, duka coordinators kenan na garurukan da na lissafa. Mun zo mu yi taron a Kaduna na press conference so that mu nuna mutane cewa insha Allah 2023 we stand for David Nweze Umahi, saboda muna tunanin kamar abubuwan da muka ga yayi na ci gaba daga Ebonyi State, abubuwan da yana alkhairi, muna tunanin muka zaɓe shugaban kasa insha Allah zai yi wanda ya fi haka.
Sunana Ahmad Abubakar, ni ne financial secretary national.
Na Engineer David Umahi, Arewa Youth Solidarity for David Umahi 2023. Yau makasudin wannan taro namu shine domin mu nuna goyon baya da kira ga muka yi ga ɗan takararmu Injiniya David Umahi da ya tsaya takara, kuma ya ansa kiranmu. Shi da makasudin taron mu kenan da muka yi, ansa kiran nan namu dai shi ya sa muka ƙara tara mutane, mu wayar musu da kai, mu ƙara tusa musu aƙida da irin ayyuka nasa da ya a jihansa da sauran abubuwa da yake da shi a zuciyarsa, ƙuduri da yake da shi na alkhairi a cikin zuciyarsa, wanda babu bambancin kabilanci, babu bambancin addini.
Dandazon al'umma da suka halarci wannan taron ya nuna cewa kana ganin jihar Kaduna an anshi wannan tafiyan kenan?
Tabbas jihar Kaduna sun ansa wannan tafiya sosai, kuma sun ba mu gudunmawa sosai daga coordinatocin mu na jihohi gaba ɗaya 19, sannan da shi coordinator na Kaduna mai masaukin baki. Tabbas sun nuna mana karamci, sun nuna mana halacci, sun nuna mana ba a bar su a baya ba a wannan tafiya.
A wannan bai zo ba?
Yana hanya, sai sa mana ajiye ga jakar shi nan da na ware.
Wannan?
Sai za a samu kai zai sai wannan turaren ne a sa.
Mutane suka ba da haɗin kai, kuma muka zo muka samu mutane sosai gaskiya a wannan ma haka, dan na ga dandazon mutanen, ban sa ran a Kaduna ma tafiyar ta yi irin wannan nisan ba.
To me za ka ce ma al'umma, musamman wurin ganin sun mai da hankali akan wannan ɗan takara?
To, abin da zan ce ma jama'a shine mu ƙara jajircewa, mu yi wa ƙasar mu yaƙi, domin zaɓo ɗan takara na gari yi wa ƙasa yaƙi, saboda akwai ƙananun yara, akwai mata, wanda ko lokacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an fi tausaya musu. Ko ba ran mu ba, ya zama dole a wurin mu mu zaɓo ɗan takara na gari domin ceto iyayenmu da ƙananan yara da kuma mata daga cikin hali na rayuwa da aka taɓa shiga da kuma ake ciki.
Sunana Yusuf Yunus Idris. Alhamdulillah, a duk wanda ya zo wannan wuri ya san wannan tafiya ce mai nasara, kuma yadda mutane suka zo wurin nan aka cika, kowa ya gani akwai goyon baya da ƙarfi da za mu nuna a wannan tafiya insha Allah, kuma za a san tafiyar nan ta gaske ce, ba ta wasa ba. Ba don kuma muka fito a nuna wannan tafiyan, saboda duk wanda suke so su yi wannan tafiyar su san da gaske akwai wanda sun riga su a gaba, su zo mu haɗu a tafi. Kuma insha Allah muna fatan gare za mu samar da ci, kuma ɗan takararmu zai yi abin da ba wanda zai yi insha Allah.
Ketrin is my name, but just to support the occasion, soliciting for our people in the north, in Kaduna State, to come and put in their vote for David Umahi. I think when we put in for him, when we vote for him, his leadership will favor the whole Nigeria because he's a man that has that charisma to rule the nation.
Thank you very much. You're welcome. Bari mu ji cikakken sunanka da mukaminka a wannan tafiya.
A sunana Honorable Ahmed Muhammad Gorumo, kuma ni ne National Coordinator na wannan tafiya tamu ta Arewa Solidarity for David Umahi 2023. Makasudin yin wannan taro namu a garin Kaduna shine, na farko, dama muna yin tarurruka a gurare da dama. To wannan karan sai muka yanke shawara cewa za mu zo mu taron 'yan jaridu na duniya wanda ake cewa World Press Conference kenan, da muka yi shi a nan Kaduna. So abin da ya sa da makasudin yin wannan World Press Conference namu shine, na farko, mu nuna wa duniya ma waye David Umahi. Na farko, mai girma David Umahi mutum ne mai wanda yake ɗaukar Najeriya a matsayin ɗaya, mutum ne wanda bai da ƙabilanci, mutum ne wanda idan muna da yaƙinin cewa idan ya samu shugabancin ƙasa zai tafi da 'yan Najeriya a wuri ɗaya. Kuma yankin nan nasu na South East da suke ba su taɓa producing ɗin shugaban ƙasa ba tun daga aka dawo wannan dimokuraɗiyya ta 1999 zuwa yanzu. Shi sa muke gani ya dace a yi musu adalci, a haɗu yadda su ma suke haɗuwa ake mara kowane ɓangare baya daga Najeriya ke da shugabancin ƙasa, su ma daga wannan yanki nasu na kudu maso gabas su ma mu samu shugaban ƙasa ya shugabanci Najeriya a shekara ta 2023. Ko muka tsaya muka duba, mun daɗe muna wannan research akan cewa ba muke gani ya cancanta ya zama wannan shugaban ƙasa, sai muka ga mutumin da in aka kawo shi ƙasar za ta zauna lafiya, kuma zai yi abubuwan da Najeriya ta zauna lafiya, kuma zai kawo ci gaba. Saboda idan ka je ka ji hasa, sai ka ce ba a Najeriya kake ba, irin ci gaban da ya kawo a Ebonyi. To muna da yaƙinin cewa idan ya zama shugaban ƙasa kuma wannan abubuwan zai yi su a Najeriya insha Allah.
Masu kallo da saurare za su ji ƙasar mu Najeriya ƙasa ce wanda da yawa an santa da ƙabilanci. Kana ganin wato wannan ɗan taliki zai iya haɗa kan al'ummar Najeriya ya zamanto cewa Najeriya ta zama ƙasa guda ɗaya?
To ai dan uwa, shi yasa muka ce tun kafin ma mu ce mun yadda mun endorsing ɗinsa ko muna kiransa ya zo ya takarar shugaban ƙasa, mu muka yi ta kiransa, sai da muka yi bincike a kansa, muka ga waye David Umahi, Me zai yi idan ya zama shugaban kasa? Inda mun san iya da irin waɗannan halayen, wallahi ko mu ba za mu zo mu ce ya zo ya takarar shugabancin kasa ba. To amma muna da yaƙinin cewa idan ya zama shugaban kasa zai yi abubuwa da Najeriya ta sake ci gaba, kuma za a zauna lafiya a ƙasar nan ba tare da ɓangaranci ko su ko harkar addini a mulki ba, insha Allah.
Mutane sun bar jihohinsu da dama inda aka zo wannan dandazo na taro. Me zaka ce ma waɗanda suka bar abin da suke suka zo taya ku murnan wato kaddamar da wannan ɗan takara na?
Eh, dama wannan ƙungiya ta mu sunanta Arewa Youth Solidarity for David Umahi. Kuma wannan ƙungiya ta mu ta fara tun a November 2020, kuma har yanzu gashi da muke a cikin February, 12 ga watan February. To shekara ɗaya da wajen rabi mutane suna a jiha 19 da Abuja. Duk inda mutanen mu suke towa, duk inda za mu yi taro, za su yi solidarity su kawo kansu, mutane su zo a taro. Godiya ta ta musamman ga musamman coordinators ina 19 Northern State coordinators musamman, da kuma executives ina, organizing secretary da PRO da kuma executive da suke a cikin wannan tafiya tamu, cewa muna godiya ƙwarai da irin haɗin kai da ake ba mu. Kuma Ubangiji Allah ya sa wannan mutane da suka zo Kaduna lafiya, Allah mai da kowa gidajensu lafiya. Yanda muka yi wannan taro lafiya muka gama lafiya, Allah ya sake haɗa mu a nan gaba, domin akwai abubuwa da za mu ci gaba. Wannan ci gaba insha Allah duk jihohin Najeriya nan kowane dama mun riga mun je, amma za mu sake komawa tunda har ya riga ya dama mu muke ta kiransa, ya amince, ya yarda cewa zai zo ya takara. To tunda ya amince kuma zai takara, da mun zazzagaya cewa mun je makafa structure na shugabanci a kowace jiha. To yanzu kuma abin da za mu sake shine sake komawa mu sake bin iyayenmu na wannan jihohin, elders na wannan jihohin, elders na jam'iyya da shugabannin addinai, duk za mu bi su da ganin cewa ga wannan bawan Allah fa ya sake amincewa zai takara, kuma to a sake zuwa a ba mu haɗin kai har ya zama shugaban ƙasa a shekara ta 2023 insha Allah.